Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na farko ne wa ɗaukakin al'ummar duniya musulmi murnar wannan wata mai albarka da kuma da fatan mun sha ruwa lafiya. A alal haƙiƙa sunana Alhaji Mustapha Badamasi na Buraska, ɗan jihar Kano. Ban san abin da ya bawa mawaƙi shawara ko yi masa daɗi ya sake fitowa ya sake sabon zagi ga mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a cikin sabuwar waƙarsa da ya wallafa. Wannan mawaƙi shine Dauda Adamu Kahutu Rarara. Rarara, me ya sake jan hankalinka ka kuma zagi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso? Menene yake baka sha'awa gurin zagin iyayenmu ko manyanmu ko shugabanninmu? Wa kake so ka burge? Idan ka yi zagin, menene cikar burinka? Wa kake so ka ƙawata wa zuciyarsa in ka zagi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso? Duk wanda kake so ka birge, in ka sa masa ka ba shi dama ka ce ya zagi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ko wane ne ba zai zage shi ba. Amma me ya ƙara jan hankalinka? Rarara, me ya sake jan hankalinka ka kuma zagi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso? Baya ta kai, baya ta wanda yake ta kai. Mutanensa muhimmai jigajigai ba sa ta kai, ba sa ta wanda yake ta kai. Me yake birge ka a harkar neman abinci? Hauka ne a harkar neman abinci, babu lissafi. Duk mutumin da zaka je gurinsa kai mu'amala da shi, in ya ga ka zagi wanda yake gabansa ba zai yarda da kai ba, domin ya san shi ma in ya matso zaka zage shi. Billahi lazi la ilaha illa huwa, rantsuwar dan musulmi, Rarara ka gama zagi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Billahi lazi la ilaha illa huwa, Rarara ka gama zagin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Billahi lazi la ilaha illa huwa, Rarara ka gama zagin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A wannan karan akwai mataki na doka da kuma na shari'a. Wannan maganar da nake ma, na ji abubuwan daga bakunan mutane da yawa wanda za su ɗau mataki na shari'a a wannan karan. Don haka duk abin da ka gani a ƙwaryar cin tuwonka, mu mun yi kara, al'umma sun yi mana kara, amma kai baka da kara, baka da ta ido, baka da kunya sam a harkarka, baka da mutunci, baka da kima, baka da daraja, baka da martaba. Allah Ubangiji ya tsare mu tsakaninmu da kai dan arzikin Annabi Muhammad. Duk kalar neman abincin da muke, ba ma fitowa mu kaskanta wanda ko ba ma tare da shi, ba ma zagin mutumin da ko ba ma tare da shi dan wai mu samu abinci. Ka yi ƙoƙari ka samu abinci ta hanya mai kyau, ba ta gurɓatacciyar hanya ba. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.